Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Shagalalliya, wanda marubuciya Hadiza D. Auta ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Bintoto ta ƙyalƙyale da dariya. Haka suka ci gaba da firarsu mai cike da shagala tare da barkwancinsu da suka saba kullum. Kwanaki a tsakanin wannan rigimar ne Bintoto ta ji sauƙi sosai, hannunta ya warke garas, ta ɗauki goronta ta fita zuwa wurin talla. Tafe take tare da wata ƙawarta ita ma da tiren tallarta za su je kasuwar garin nasu da ke ci a ranar. Suna tafe suna firarsu sun karya wata kwana kenan suka hango wata dalleliyar mota ta nufo hanyar. Cikin ƙauyancinsu suka bi motar da kallo baki a sake har da tsayawa gefen hanya idonsu a kan motar ƙur. Ga mamakinsu kuwa sai suka ga motar tana rage gudu a hankali har ta ƙaraso wajensu ta tsaya. Mamaki bai kashe su ba sai lokacin da suka ga mai motar ya leƙo kanshi ta gefensu yana faɗin, "Don Allah ta wace hanya zan bi in je gidan hakimi?" Ƙawar Bintoto ta fara masa nuni da hannu, Bintoto ta yi saurin tsamike ta da cinya da ƙarfi, sannan bakinta yana rawa ta ce da shi, "Bari mu zo mu nuna maka hanyar, don daga nan akwai tazara sosai da gidan. Kwatancen zai yi wahalar ganewa. Buɗe mana motar mu shiga sai mu kai ka." Mutumin kasancewar shi babba kai tsaye ya gano motar take so su shiga, shi ya sa ta tsiro da wannan wayon. Yana ‘yar dariya ya buɗe musu motar, jikin Bintoto yana rawa ta afka kanta cikin motar. Garin rawar jiki ta faɗa da ƙarfi har tiren goronta ya buge mata goshi. Ba shiri ta ce, "Wash Allahna." Sannan ta yi saurin gyarawa ta leƙo da kanta ta kalli ƙawarta da ke tsaye a tsaye ta tsure sosai saboda tana jin tsoron ta shiga a yanke mata kai kamar yadda ta ji ana yi. Kamar yadda ta ji ana cewa ‘yan birni suna yi. Bintoto ta ce, "Shigo mu je mu nuna masa gidan Talatu. Kin ga sauri yake yi ai." Talatu ta fara ja da baya tana girgiza kai alamun tsoro. Cikin jin haushinta a harzuƙe Bintoton ta ce, "Idan fa ba za ki shigo ba mu za mu tafi abinmu, kada ki ɓata mana lokaci." Cikin tsoro Talatu ta shigo motar da ƙyar jikinta yana rawa saboda ba ta iya shigowar ba. Sannan mutumin ya fito ya rufe musu ƙofar, ya koma mazauninsa ya tada motar. Har ya yi gaba Bintoto ta ce, "Ba ta nan ake bi ba, juya baya, akwai hanya mai sauƙi ta can inda ka fito." Mutumin cikin aminta da zancenta ya yi ribas ya koma har suka ɓulle hanyar. Sannan Bintoto ta ce, "Yawwa, bi ta nan." Mutumin ya bi inda ta ce, suna tafe tana nuna masa hanyoyin da zai bi kamar haka: miƙe wannan hanyar, sha kwana, miƙe sha wannan kwanar, ƙara miƙewa sha kwanar can, yawwa bi ta nan. Haka ta dinga yi masa. Talatu tana kallon ta cike da mamaki da fargaba har aka kai su kasuwa. Cikin sauri Bintoto ta kama abin buɗewa cike da sa'a ta ɗaga ta buɗe ƙofar motar. Ta fito cikin sauri tana ƙunshe dariya. Ta kalli Talatu da ke zaune duk ta bi ta tsure ta ce da ita, "Ki fito malama." Talatu ta fito da ƙyar, sannan Bintoto ta rufe ƙofar da ƙarfin gaske ta ba da ƙara garam. Sannan ta zo ta gefen shi tana ƙunshe dariya ta ce, "Yawwa mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Mutumin ya zaro ido cike da mamaki. Bintoto ta dafe tiren goronta da ke kanta ta manna da gudu. Talatu ta yi saroro tana fargabar abin da zai yi musu. Bintoto ta waigo cikin gudun ta ce, "Wallahi ki zo mu je, idan ya yanke miki kai babu ruwana." Jin haka ya sa Talatu bin bayanta da gudu yana kiransa amma ina. Ko waigo shi ba su yi ba sai ma ƙara ƙaimin gudunsu da suke yi. Bintoto tana gudu tana dariya har suka ɓace masa cikin dandazon mutanen da suka zo cin kasuwar. Mutumin ya bi mutanen da ke kasuwar da kallo cike da tsabar mamakin da su Bintoto suka ba shi. Ba shiri ya fashe da dariya saboda ko kaɗan shi ba su ba shi haushi ba saboda tsabar shirmensu da ya hango. Yana dariya ya fito wani da zai je cikin kasuwar ya tambaye shi. Mutumin ya masa nuni da hannu a kan ya koma cikin garin, duk wanda ya tambaya zai kai shi. Ya masa godiya sannan ya ciro kuɗi ya masa alkhairi sannan ya koma cikin garin. Bintoto kam suna gudu tare da suke ta gudu sai sauke numfashin wahala suka samu wata rumfa suka zauna suna mayar da numfashi. Talatu tana nishi ta ce, "Wallahi ke muguwa ce Bintoto, yanzu don mugunta Kika hana mu nuna masa gidan, kika saka shi ya yi wannan wahalar a banza. Bintoto dafe da cikinta tana dariya ta ce, to ba ga shi mun sha daɗinmu ba, haka kawai sai mu bar banza ta wuce mu. Da fa yanzu ko kaɗan ba mu isa zuwa nan ba. Talatu tana dariya ta ce, kin san Allah, ban taɓa shiga mota ba sai yau. Ashe haka ake jin wani shu kamar ana tafiya cikin iska. Bintoto ta sake fashewa da wata arniyar dariyar sannan ta ce, Allah ya so ni ni kam. Na taɓa shiga sau ɗaya, wannan ne na biyu. Ai yasin da ban san ta yadda zan buɗe motar ba. Ai ko da ƙaryarmu ta ƙare, don wallahi tsaf zai iya tafiya da mu garinsu, ya kai mu a yanka mu da ranmu, su sha daɗinsu. Talatu ta miƙe tsaye tana faɗin, ni dai tashi mu je, kada ya zo ya same mu a nan mu shiga uku. Bintoto ta miƙe tana ci gaba da dariya ta ce, ke kam Talatu wallahi baƙar matsoraciya ce ke. Har suka ci kasuwar suka siyar da kayan tallarsu, ba su daina dariyar abin ba. Tun a kan hanyarsu ta dawowa gida Bintoto ta ja wa Talatu kunne ta ce, saura kuma ki faɗi abin da muka yi, asirinmu ya tonu. Talatu tana dariya ta ce, ba zan faɗi ba, kar in sha duka a banza wajen Habu. Ko banza neman abin da zai yi ya dake ni yake yi kullum. Bintoto ta yi mata wani kallo, ta taɓe baki ta ce, to zauna kina kallo ƙato ya yi ta jibgarki a banza. Ai na rantse da a ce ni ce, tsaf tsaf wallahi za mu daki juna ni da shi. Talatu ta zaro ido waje ta ce, yayan nawa? Bintoto ta murguɗa baki ta ce, i, shi fa. To ubanki ne da ba za ki rama ba? Ni wallahi kin ga Kulu? Ni kin ga Kulu idan ta dake ni, ramawa nake yi. Ke ko kawu Manin ne ya dake ni wani zubin cizonsa nake yi. Balle ke da Habu yake yayanki. Talatu riƙe da tagumi tana jinjina maganar Bintoton ta ce, cabɗi, ai ranar da duk na gwada ramawa, na san har karya ni sai ya yi wallahi. Yanzu ma fa sai inda ta saka baki yake ƙyale ni wata rana. Lallai, to ni kin ga tafiyata. Tana ratsa hanyar gidansu tana tafiya tana ta jinjina irin dukan kawo wuƙar da za a yi mata idan ta ce ta rama dukan Habu. Bintoto ta bi ta da harara cikin jin haushi ta ce, ni in ban da ƙaddara ma, ai ke ba tsarata ba ce balle har in yi abota da ke. Don wata rana ma ku ne masu goge mini silifas in na auri mai kuɗi na dawo daga Makka. Haka ta yi ta mitar zancenta tana tafiya tana firarta ita kaɗai. Sai ka ce da wani take labarin. Da abin ya yi mata daɗi ma har da ajiye tiren goron tana wata tafiya cikin yauƙi. Har da saƙale hannu irin na ‘yan gayun nan tana yatsuna fuska ta ce, kawo min abinci, je ki ɗebo min ruwa, ki kuma zo ki mini fifita zafi nake ji. Haka ta yi ta haukarta ita kaɗai har dai ta hango wani dattijo da ke tafe a hanyar. Sannan ta ɗauki tirenta ta ɗaura a kai ta ce, ai na rantse duk sanda na yi kuɗi sai na sa an yi min wanka. Don ba abin da zan sake yi sai dai ina zaune na a dinga yi min. Tana gab da shigewa gidansu ne ta hango wata yarinya da kwano a kanta. Ta ɗaga murya ta kira sunanta ta ce ta zo. Yarinyar ta waigo tana ƙunƙuni ta ce aike na aka yi fa. Bintoto ta kalla mata harara tare da riƙe ƙugu ta ce, to wani abu na ce zan miki ne? Cewa fa kawai na yi ki zo. Yarinyar ta kafe ta ce ita ba za ta je ba, sauri take yi. Bintoto ta tako cikin fushi har inda yarinyar take tsaye ta ce, ni dai buɗa mu ga mene ne a cikin kwanon. Yarinyar ta yi mata wani kallo ta ce, to aike na aka yi in kai wa Inna tsohuwa dambu. Bintoto ta ɗaga kai, kasancewar ta fi yarinyar tsawo, ta buɗe murfin kwanon. Ƙamshin man ƙuli da dambun ya sha ne ya sa ta yi saurin haɗiye yawu. Tana riƙe da murfin ta leƙo fuskar yarinyar ta ce, don Allah in yi loma uku. Yarinyar ta girgiza kai alamun a'a. Bintoto ta ɓata fuska ta ce, biyu fa. Nan ma yarinyar ta turo baki ta ce, aike na fa aka yi ba nawa ba ne. Bintoto ta maraice fuska ta ce, to loma ɗaya, ai na san dai ita ba za ki hana ni ba ko? Yarinyar ta ce, to ni dai kar ki yi babba, kada a gane an taɓa. Bintoto ta washe baki. Kwanon yana saman kan yarinyar ta saka hannu ta kwaso dambu cike da hannunta. Ta kai bakinta cike da ƙeta ta fara taunar dambun. Da ƙyar ta haɗiye shi har idonta sun fara ja. Maimakon ta mayar da murfin ta rufe a'a, sai ta koma ɗebo wata arniyar loma wadda ta kwashe fiye da rabin dambun.
Yarinya ta fara mita akan don Allah ta rage kar a ce ita ce ta ci a hanya. Bintoto kam ta auna dambu fam da baki sannan ta rufe mata murfin. Cikin tsautsayi ta fara magana ta ce, to yi sauri ki je. Kar, ai kuwa dambun ya sarƙe ta ta fara tari, ya shaƙure mata wuya. Wani ya shige ta hanci, Bintoto ta jefar da tiren tallar, ta faɗi ƙasa tana tari. Yarinyar tana ƙunƙuni ta ce, Allah ya ƙara, baƙar muguwa. Ta bar ta nan tana ta murƙususu tana tari tare da neman agajin ruwan da za ta sha. Ta samu dambun ya faɗa. Cikin sa'a Duduwa ta fito daga gida kamar almara ta hango Bintoto kwance a ƙasa tana wani irin tari tamkar ta shiɗe. Da sauri ta ƙaraso wurinta tana salati cikin firgici da tsoro ta tallafo ta. Suka yo gida tana kiran sunanta saboda yanayin da ta ganta ya sa ta jin tsoro. Cikin sauri ta ajiye ta ta ɗebo ruwa da gudu tamkar ta kifa. Ta fara ba ta ruwan da sauri Bintoton ta fara zuƙar ruwan iya ƙarfinta. Sai ga ruwan da sauran dambun da bai wuce ba sun haɗu sun sarƙe ta zuwa cikin hanci. Ba shiri ta faɗi kwance tana ihun cewa wayyo zan mutu. Hancina, hancina, Kandala. Kandala ta ƙara ruɗewa ta janyo ta jikinta ta fara hura mata maɗigarta sannan ta bubbuga mata bayanta. Bintoto ko sai ihu take yi har sai da ta ji abin ya lafa sannan ta daina kururuwa. Bayan ta ji abin ya wuce ne ta fara dawowa hayyacinta. Yanayin da ta ga Kandalar ne ya sa ta yi saurin fashewa da dariya. Kandala cike da jin haushin firgicin da ta saka ta ne, ta dungure mata kai ta tashi daga zaunen. Daga zaman ‘'yan borin da ta yi. Bintoto tana ci gaba da dariya ta ce, wayyo Allah, yau na ci wa kaina wahala, amma fa wallahi dambun da daɗi. Kandala ta waigo cikin tsiwa ta ce, dambun mutane kika ci ko? To wallahi duk sanda kika janyo min rigima, yau sai kin ci duka cikin gidan nan. Bintoto tana dariya ta ce, raina ne ya biya da shi ya sa na ɗan ci. Ga shi yanzu na ji ma cikina ya cika kamar na ƙoshi. Kandala ta buɗe baki za ta yi magana kenan suka jiyo muryar Inna tsohuwa kakar yarinya mai dambu. Sai surfa bala'i take yi tun daga soron gidan tun kafin ta shigo. Bintoto ta miƙe jikinta yana rawa ta yi bayansu da gudu. Inna tsohuwar kasancewarta 'yar bala'in faɗa tana ƙarasowa gaban Kandala. Ta dungure kwanon dambun. A masifance ta fara magana tana cewa, ga dambun nan na kawo mata ta ƙarasa cinyewa. Amma ku sani sai ta san ta ci shi yau. Don daga nan idan na fita wurin Malam Mai Nasara zan je, a yi mata yasin mai wuta. Gobe ko an ce ta ga za a kawo min abinci ta tare yarinya ta cinye, to wallahi ba za ta iya ba. Don kuwa gaba ɗaya sai na sa an shafe mata maƙogwaro ta yadda ko ruwa ba za ta iya haɗiyewa ba a ciki, bale abinci. Tana gama faɗar haka ta wuce fu ta bar gidan. Kandala ta bi kwanon dambun da kallo ba tare da ko motsi ba, saboda yadda takaici ya sa ta daskare wuri ɗaya, tamkar icen da aka dasa. Ranta a ɓace ta waigo ta kalle ta. Fuska a haɗe ta ce, to ai sai ki zo ga dambun nan an kawo miki. Sai ki zo ki ƙarasa cinyewa tunda kin zama mayya. Har kullum ke Allah bai miki danganar da za ki ga abu ki bar shi a yanda kika gan shi ba. Bintoto ta baro jikin katangar bayin da take laɓe cikin ɗarɗar ta zo gaban Kandala. Ta marairaice ta ce, wallahi Allah Kandala, ita ta ce da ni in zo in ci. Ina tafiya ta ni ban ma san da ita ba ta kira ni. Sai da na ce mata, ba zan ci ba, ba zan ci ba. Ta yi ta roƙona ta ce don Allah in zo in ci ko kaɗan ne. Shi ne kuma ta je ta yi min sharri yanzu bayan ita ma ai na ganta tana cin dambun a hanya. Kandala ta ƙura mata kallo tana nazarin maganar, sannan ta galla mata wata jar harara ta ce, kin san Allah ki kiyaye ni, kar ki janyo in lakaɗa miki dukan kawo wuƙa a gidan nan. Don wannan guntun bakin naki ya tabbatar min da cewa ƙwace dambun kika yi ta ƙarfi kika ci. Bintoto ta zaro ido waje ta ce, la ilaha illa anta. Kandala, to idan har da gaske ƙwace na yi mata, kwaron kwatsa dubu ta faɗo mini. Wallahi Allah ita ta ce da ni in zo in ci don Allah. Idan kuma kin zaci ƙarya nake yi miki to a kirawo Rukin ma yanzu. A gabanki a tambaye ta a ji in ba ta faɗi gaskiya ba. Kandala ta yo kanta a zafafe ba tare da Bintoto ta tantance ba ta je ta fusgo ta iya ƙarfinta. Ta zo da ita gaban kwanon ta dangwarar da ita. Bintoto ta faɗi ƙasa taɓas tana rantse-rantsen cewa Ita ce ta ce ta ci, ba ƙwace ta yi mata ba. Kandala ta ɗauko kwanon ta saka mata a gabanta cikin ƙunar zuciya ta ce, kafin in lissafa uku ki cinye shi tas, wallahi ko ki janyo in ƙara ɓalle miki gotaccen hannun naki yanzun nan ba tare da na tantance ba. Bintoto ta zumburo baki tana mimi. Kandala ta shammace ta ta kai wa bakin nata mugun duka. Ba shiri Bintoto ta fasa ƙara dafe da bakin tana faɗin, wayyo bakina. Kandala ta ƙara kai mata wani dundu a baya, ranta a ɓace ta ce, za ki cinye ko sai na yi miki ɗuren shi? Don billahillazi ba zan yi rantsuwa biyu ba. Dole ne ki cinye shi, ni kuma in ji daɗin kai Hajja ƙara wurin dagaci. Dan da raina da lafiyata ba zan taɓa bari ki rasa maƙogwaro ba. Ina ji ina gani. Za ki ci ko sai na haɗa miki da bulala wai? Bintoto ta janyo kwanon tana faɗin, inna lillahi. Kandala, ni kam ko haƙoran ma ai babu tunda duk kin zubar da su gurin dukan bakina. Dan Allah ni dai ki yi haƙuri. Wallahi na ƙoshi, dubi cikina. Ta ƙare maganar tana turo cikin. Kandala ta kai mata wani mangari tare da dungure mata kai ta ce, ƙundun ubanki Bintoto. Na ce da ke ƙundun ubanki, za ki cinye ki bani kwanon ko kuma sai kin janyo maƙogwaron naki ya toshe a banza? Bintoto ta fara kai loma tana matsar ƙwalla. Kandala ta samo dogon kara ta tsaya a kanta har ta cinye dambun tas, sannan ta lafta mata karan a baya. A masifance ta ɗaga murya ta ce, to ke kuma Hajjo, an ci dambunki. Ki sa a toshe mata numfashi ma ba maƙogwaro ba. Ke kuma wallahi kika kuskura na ji ko kallon jikanyarta kin sake yi, sai na canza miki fuska. Kuma ki sani kwanan nan zan mayar da ke gidan ubanki tunda kin fara lalacewa. Ke kullum ba za ki bar mutum ya huta ba sai kin janyo wa mutane abin da za a yi magana. In ban da Allah ya yo ni mai taurin ƙashi, ai da tuni hawan jininki ya gama kama ni. Bintoto ta bi ta da wani kallo, hawaye suna zuba a kan fuskarta. Tana zumburar baki. Kandala ta kwaɗa mata wata uwar tsawa ta ce, za ki tashi daga nan ko sai na taushe ki? Bintoto ta miƙe tana gunguni ta cikin ɗakinsu. Kandala kuwa juyawar da za ta yi caraf suka haɗa ido da Kulu, wadda ke tsaye ta sha jinin jikinta tana kallo, tana jin daɗi sai ƙunshe dariya take yi. Suna haɗa ido da Kandalar, ta yi saurin haɗiye dariyarta ta bar wajen cikin sauri. A harzuƙe Kandala ta ɗaga murya ta ce, to mazuga maƙwangara masu zuwa lahira da makaɗi, kin ji daɗi ko? To ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, baƙar munafuka. Dan zalunci ke ba za ki ce a yi haƙuri ba sai dai ki laɓe kina dariya. To ki sani tunda har kika ƙi bani haƙuri, kika laɓe kina kallo, to wallahi sai Allah ya isar mata a kanki. Dan da kin zo kin bani haƙuri da yanzu ban yi mata abin da na yi mata ba. Ke kam wallahi zama da ke ma bai da amfani ko kaɗan, Kulu. Haka ta dinga sauke haushinta a kan Kulu sai zabga mata faɗa take yi kamar ta ci babu. Kulu kam shigewa ɗaki ta yi abinta tana ƙyalƙyala dariya. Saboda faɗar rashin dalili da Kandala take yi a banza a wofi, ya sa kwata-kwata ba ta ji zafi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.